Tirƙashi ana wata ga wata tsakanin Faruk da Karima, inda babu shakka Faruk da Karima suna matuƙar son juna. A yanzu haka a cikin shirin Labarina za ku ji mu ɗauke da rahoton Karima da Faruk, inda aka samu wata matsala kaɗan daga ciki, inda Faruk ya ce shi fa har yanzu baya son Karima, shi a yanzu dai ya daina son Karima, babu kuma wanda ya isa ya sa ya auri Karima, inda a nan fa Karima ta yi goron zabi ta tashi sama, inda take tunanin cewa ya za a yi a raba ta da Faruk, ita wallahi tallahi ba za ta taɓa yiwuwa a raba ta da Faruk ba. To mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni daga wannan tasha ta Duniyar Labarai. Inda a yanzu haka za mu kawo muku kaɗan daga cikin ɗan short bidiyo na Labarina wanda za a saka a cikin satin nan, inda babu shakka a cikin satin nan dai za ku ji yadda rikita-rikita ta kaya tsakanin Karima da kuma Faruk a cikin soyayyarsu, inda a yanzu haka Faruk ma ya fara juyawa Karima baya sakamakon wasu abubuwa da suka faru a tsakaninsu, inda babu shakka dai Karima ta yi haƙuri kuma ta zo ta ba shi haƙuri akan waɗannan abubuwa da suka faru, inda babu shakka shi dai ya ce sam bai san haka ba, inda babu irin haƙurin da Karima bata ba wa Faruk ba domin dai ta shiga irin daular da ta ga Mai Nasara a ciki. Haka take tunanin Faruk shi ma zai iya sa ta a cikin wannan daula, inda take kallon Faruk mai kuɗin gaske, inda babu shakka abubuwan da ta samu na more rayuwa a gidan Mai Nasara. Haka zalika tana tunanin za ta iya samun shi idan ta zo gidan Faruk. To a yanzu haka dai Faruk ya yi nadamar cewa yana son Karima, inda babu shakka ya yi tunani, ya yi dogon nazari kan cewa Karima babu abubuwan da take so face kuɗinsa, inda shi kuma ba zai taɓa auren wacce take son kuɗinsa ba, ba wai shi ba, inda ya ga take-taken Karima babu wani abu da take so in ba kuɗinsa ba. Wasu sababbin batutuwa da Faruk ya fitowa da Karima, a nan ne ya gane cewa wannan abubuwan da ya fito mata da shi, ya gane cewa bata cancanta da ta zama matarsa ba, inda Karima babu shakka abubuwan da take hangowa a tattare da Faruk shine hutu da jin daɗi da kuma walwala da kuma samun ‘yanci, inda a baya ta fito daga gidan da bata samu ‘yanci ba, daula da kuma hutu da jin daɗi, inda take tunanin a yanzu haka ta zo nan domin ta huta ta kuma samu cima mai kyau. Haka zalika a yanzu dai babu batun komawa ta gida, inda take ta dage a lallai fa ita babu shakka Faruk take so kuma ita shi take burin aura, inda Faruk ya hango cewa sam bata dace da shi ba sakamakon cewa ba shi take so ba, kuɗin shi take so da kuma ƙyalƙyale ƙyale-ƙyale na duniya, wanda bai kamata a ce ta sa shi a ranta ba, inda har yanzu yake ganin jinjina wa Maryam matan Mai Nasara. To mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga Duniyar Labarai, inda muke kawo muku rahoto daga duniyar labaran Kannywood. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora.